Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu ne yau za ku ji cewa an bayar da umarnin tura manyan 'yan sandan faɗin Najeriya don ƙarfafa sashen leƙen asiri. ICPC ta ƙaddamar da ƙungiyoyin yaƙi da cin hanci da rashawa a makarantu 30. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, ministan harkokin wajen Turkiyya Fidan ya ci take ƙasashen duniya kan gazawa wajen daƙile zubar da jini a Gaza. A fagen labarin wasanni kuwa, Najeriya za ta kara da Kamaru a zagayen gaba a gasar AFCON. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Aƙalla mutum 30 ne suka rasa ransu a wani sabon rikicin da ya balle a garin Mango da ke ƙaramar hukumar Mango ta jihar Plateau. Wani mazaunin gari, Mark Haruna, wanda ya bayyana hakan a yau, ya ce mata da yara suna daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu a harin da 'yan bindiga suka kai. Matakin shugaban Jama'atun Nasarar Islam na ƙaramar hukumar ya bayyana wa manema labarai cewa an ƙona masallatai shida har da na Juma'a a unguwar Dawo. Sakataren ƙungiyar bada agajin gaggawa ta Red Cross a nan jihar Plateau, Nuruddin Hussaini Magaji, ya bayyana cewa hatsaniyar da ta ɓarke a ƙaramar hukumar Mango ta haifar da raunuka ga sama da mutum 30, haɗa da ƙona gidaje da dama. An tura jami'an tsaro da dama domin samar da zaman lafiya, a cewar Captain Oye James, jami'in watsa labarai na Operation Safe Haven. Gwamna Mutfwang ya sanya dokar ta ɓaci a ƙaramar hukumar Mangu na tsawon awanni 24 a jiya Talata bayan barkewar rikicin, ta bakin mai magana da yawun gwamna Gyang Bere. Mutfwang ya yi kira ga al'umma, musamman mazauna ƙaramar hukumar Mangu, da su bi doka sannan su baiwa jami'an tsaro haɗin kai. Rahotanni daga ƙaramar hukumar Mangun jihar Plateau na nuni da cewa duk da dokar hana fita da gwamnati ta sanya na tsawon awa 24, ana ci gaba da samun tashin hankali a cikin garin Mangu. Wani rahoton ya ce ana jin karar harbe-harben bindiga da kone-konen gidaje, hada da wato makarantu da wajen ibadu. Kawo yanzu babu sahihin adadin mutanen da suka rasa ransu ko suka jikkata, hada da kimar adadin kadarar da aka rasa sanadiyar rikicin. Karamar hukumar Mangu, wacce a baya ta kasance ɗaya tilo da ba a yawaita samun rikice-rikice a cikin ta ba, ta kasance ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da aka samu rikicin da ya yi sanadiyar mutuwar sama da mutane 200 gabanin bikin Kirsimeti a jihar Plateau. An samu barkewar rikici a ƙauyukan Buwarat da Zamachak a ƙaramar hukumar Wasan jihar Plateau a tsakanin jiya da yau. Kawo sanda aka tattara wannan rahoton, ba a tantance adadin asarar rayukar da aka samu ba da kadarori ko wanda suka raunata. Har wa yau ana zargin rikicin yana da nasaba da sarauta da ƙabilanci. Ma'aikatar noma da albarkatu ta jihar Plateau haɗin gwiwa da Continental Oil Palm and Agric Service wato Consortium ta gudanar da taron wayar da kai na wuni guda a kan shuka bishiyar kwakwar manja a jihar Plateau. An yi taron ne a jiya Talata a The Bridgeville Hotel da ke nan cikin garin Jos. Taron, wanda ke da nasaba da shirin gwamna Caleb Mutfwang na kaddamar da aikin dasa itatuwa a faɗin jihar Plateau, wanda ya hada da shuka bishiyar kwakwar manja hekta 4,000 domin bunƙasa harkar noma, tattalin arziki da samun nagartaccen muhalli. Taron ya samu halartar ɗaruruwan manoma daga faɗin jihar, kama daga 'ya'yan ƙungiyar AFAN, OPGAN, PIDAN da masu sha'awar zuba hannun jari a noman kwakwar manja. Manajan tsare-tsare na hukumar ci gaban noma ta jihar Plateau wato PADP, Honorable Ishaku Sumaila, ya bayyana manufar shirin taron da ƙudurin gwamnati game da bunƙasa harkokin noma. A cewarsa, ya yi wa al'ummar jihar Plateau babban albishiri kan samun arziki. Shi ma a nasa ɓangaren, Honorable Phillips Ya bayyana cewa shirin shine a ja ra'ayin mutane kan nomar kwakwar manja. Za a fara nomar kwakwar ne a ƙaramar hukumar Kwamfam da ke wato da hekta 4,000 da nufin bunƙasa noma zuwa sassan jihar.
Domin lita ɗaya na manja yanzu 1,500, fiye da yadda man fetur yake. Me yasa mutane ba za su ba da hankalinsu ga irin wannan wanda zai taimaka rayuwarsu? Son gwamna ya ce a turance ya ce, "The land is green, the time is now." Gaskiya al'umman Plateau, albishirin ku farin goro, lokaci ya zo da za mu ci gaba, mu haɗa kai, mu tafi tare, mu koma gona, mu samu arziki. Allah ya taimake mu.
Taron nan daman an haɗa ne don a ja ra'ayin jama'a su san amfanin da ake samu a kan shuka itatuwan kwara, itatuwan manja. An ce kwara, itatuwan manjan nan akwai amfani sosai sosai. Nan ba mu gane abubuwan da za mu samu da yawa ba. Kowa kai yana duba cewa manja ne, manja shi kenan, amma akwai abubuwa da yawa.
Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce za ta tura manyan jami'anta na faɗin ƙasar domin inganta fannin leƙen asiri da nufin magance matsalar rashin tsaro. Rundunar ta bayyana hakan ne a wata sanarwar da kakakinta Olumuyiwa Adejobi ya fitar ranar Talata a Maraici. Sanarwar ta ambato babban sifetan 'yan sandan Najeriya Olukayode Adeolu yana bayar da umarnin tura 'yan sanda 54 masu mukami wato mataimakin kwamishinonin 'yan sanda domin su jagoranci sashen leƙen asiri na yankuna da jihohi da ke faɗin ƙasar nan. Sanarwar ta ce ya ɗauki matakin ne bisa burinsa na ƙarfafa sashen leƙen asiri na rundunar a kowane mataki da ke faɗin ƙasar a matsayin wata hanya ta shawo kan matsalar aikata laifuka. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta ce bata kama shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore ba, Bello Bodejo, sabanin rahoton da ake yadawa. Da yake amsa tambayoyi, mai magana da yawun DSS Peter Afunanya ya ce Bello Bodejo baya tare da DSS. An kama Bodejo ne a ranar Talata a babban ofishin Miyetti Allah a Tudun Maliya a babban titin Abuja zuwa Kefi a ƙaramar hukumar Karu a jihar Nasarawa. Mutane da dama sun yi ta tsokaci a shafukan sada zumunta cewa ana kyautata zaton jami'an DSS ne suka kama shugaban da yammacin ranar Talata. An kama Bodejo ne saboda fargaba kan wato kirkiro ƙungiyar 'yan banga ta Nomad wanda ba ta da rajista da jami'an tsaro, wanda yake wani sharaɗi da ake buƙata kafin kafa wani abu da ya shafi tsaro a Najeriya. Bodejo, yayin da yake jawabi yayin ƙaddamar da 'yan bangar a garin Lafiya na jihar Nasarawa, ya buƙaci 'yan sa kai da su ba da haɗin kai wa 'yan sanda, sojoji da sauran jami'an tsaro domin tabbatar da tsaro a faɗin ƙananan hukumomi 13 na jihar. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya bayyana shirin wato ƙasarsa na taimakawa yammacin Afirka da dala miliyan 44 don yaƙi da ta'addanci da kuma tabbatar da tsaro. Blinken ya bayyana hakan ne lokacin da ya gana da shugabannin ƙasashen Najeriya, Cape Verde da Angola a ziyarar ƙasashen nahiyar Afirka da ya fara. Manufar ziyarar da ita ce tattaunawa wato tattauna alaƙa musamman a kasuwanci tsakanin Amurka da ƙasashen yammacin Afirka, sauyin yanayi, lafiya, tsaro da sauran matsaloli. Ziyarar Blinken na biyo bayan taron shugabannin ƙasashen Afirka da ya gudana a birnin Washington a watan Disamba shekarar 2022. Yayin da yake jawabi a ƙasar Cape Verde, Blinken ya ce yanzu lokaci ne da duniya ke sha'awar mu'amala da Afirka, don haka ba za a bar Amurka a baya ba, la'akari da mahimmancin da Afirka ke da shi da kuma tarin arziki. To a wani labarin ƙetare na babban ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya caccaki ƙasashen waje kan gazawa wurin dakatar da yaƙin da Isra'ila ke yi akan Falasɗinawa a Gaza, inda ya bayyana fargaba wato fargabar bazuwar yaƙi zuwa sassan yankin. Fidan ya shaidawa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kan halin da Gabas ta Tsakiya take ciki, daga ciki har da Falasɗinu wanda ake magana a kanta. A ranar Talata ake cewa kwanaki 109 da fara yaƙi.
Abun kunya ne kan cewa ƙasashen duniya sun kasa dakatar da zubar da jini a Gaza da gabar yamma da kogin Jordan. A cewar Fidan, zancen da ake yi kan cewa wannan yaƙin ana yin sa ne domin baiwa Isra'ila kariya ba abin wato gamsarwa ba ne. Sai dai ginshikin waɗannan zantuntukan da ake yi ba su wato ba su taɓa tsaron Falasɗinawa ba ko kuma yadda Falasɗinawa za su kare kansu. Taron wanda aka yi ƙarƙashin Antonio Guterres, wanda shine sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya samu halartar manyan ministocin harkokin wajen ƙasashe da kuma jakadu daga ƙasashe biyar mambobin kwamiti da kuma wasu ƙasashe. To idan muka koma fagen labarin wasanni kuwa, tawagar Super Eagles ta Najeriya za ta kara da Indomitable Lions ta ƙasar Kamaru a wasan zagaye na 16 na gasar cin kofin nahiyar Afirka ranar 27 ga watan Janairu. An tabbatar da wasan ne bayan da ƙasar Kamaru ta samu nasarar wasanta na ƙarshe tsakanin ta da Gambia a rukunin ca da ci 3-2. Super Eagles ta kai matakin bugun gaba bayan ta doke Guinea Bissau da 1-0 a ranar Litinin. To kuma da wannan rahotanni na wasanni muka zo ƙarshen labaran namu na yau, amma kada ku manta, kafin mu sallama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryen mu a kafafen sada zumunta mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace mana labaran, sai abokan aiki da suka sada da ku, ne Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a huta lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.